Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Idan mace ta haihu, da ta zo da ta fara ba yaron ta mamma, to da yaron ya kama mamma yana sha, shi ta fara tilawa, shi ta fara tun daga surat, shi ta fara tun daga Fatiha, tana tafiya sannu sannu, alhamdulillahi rabbil alamin, yaron na shan mamma. Sai sa kafin yaron ya ce zai kai wata 3, wata 4, ta gama da suratul Fatiha, yaron na ya haddace suratul Fatiha. Saboda duk lokacin da za a haifi yaro yana fadowa duniya, farko ina son ka san kamar duk abin da kuke faɗi yaron ya ji, amma bai gani ne. Da an haifi mutum yana zuwa duniya yana faɗuwa, duk abin da za ku yana ji amma bai gani. Sai ya kai sati ɗaya gaida shi na wani abu haka yana haka, sannan ya fara gani. To ta wannan ne wa'annan ƙasashen Laraba suka ɗauki wannan hanyar, suna karanta Alkur'ani. Kafin a ce shekara 1 yaro ya yi nisa. Kafin a ce shekara 2 za a zo a yaye yaro mamma, abin da zai fara fitowa bakin shi Alkur'ani. To ya samu shekara 2 bakin shi ya fara da Alkur'ani. Me kake ganin shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, uwarsa na karantar da shi Alkur'ani. Kafin a ce shekara 10 ya haddace Alkur'ani. Amma yanzu in ka koma ƙasashen mu duwalar Ifriqiya, mutum ya kai shekara 40 yana ta kokuwa da Kur'ani, ya yi ta faɗa da Alkur'ani, yana kokuwa da Alkur'ani, bai haddace Alkur'ani. Don tun yana yaro ba a bari ya fahimci Kur'anin ba. Mu mun tashi iyayenmu, sai dai Allah ya musu gafara, mu yi musu addu'a, Allah kurakuran da suka duka saboda rashin sani ne. A lokacin da yaro ke shan mamma waƙa ake yi, kuma kowa ya san wannan. In yaro na shan mamma wala sha yi ta waƙa, waƙa ake sosai complete. Ko kuma a lokacin da yaro ke shan mamma sha a buɗe music, sai sa yaron yana sauraron waƙa, yana kuma shan mamma, umman shi na waƙa. Sai sa kafin yaron ya fara bakin magana da waƙa zai fara. Ko kuma lokacin da yaron ke shan mamma, umman shi na zagin wani uwaka, yana shan mamma umman shi na ce ma wani uwaka. Sai sa yaron shi in ya tashi ya san uwaka wani abu ne mai kyau, sai shi ma ya ce ma umman shi uwaka. So wani abu na nan in ka duba Alkur'ani matsayinsa daban ne. Sai sa in muka karanta Alkur'ani sai mu karantar da 'ya'yanmu, muka karantar da 'ya'yanmu, mu kuma yi tilawan Alkur'ani, mu bar kowane lokaci muna tilawan Alkur'ani. Kur'ani na abin gamu. Ok, idan muka fita wannan wurin ta wurin ɓangaren tilawa, abin da yake wajibi a kanmu mu saurari kuma Alkur'ani.